Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahijja kashi na uku. Kuka Bahijja ke na azaba tana cewa, da ki kai ni wurin ummata zan mutu. Sharaf sai a kunnen Gwaggo Lanti ta shigo ɗakin ta soma dukan ta tana faɗi. Wallahi ke daga nan uwarki sai a kiyoma in kuna da rabon haɗuwa, dan na raba ku rabuwa ta har abada. Afsace Gwaggo Bintu ta yi watsi da ita gefe tana wuce ta ce, kina ƙara taɓa ta zan naɗa mai dukan tsiya wallahi. Idanu waje take dubanta. Ni ɗin Bintu zaki buga? Eh, ke kuwa Lanti, tunda kin kila dan kyautatawa maraya. Gwaggo ta miƙe jiki a saɓle ta fice ganin Gwaggo Bintu tana dab da bata na jaki. Haka Bahijja ta kwana biyu tana jinya sannan ta warware. Gwaggo Bintu ce ke kula da ita, ta kula da sannan ta tara su ita da Nana ta yi musu huɗuba na su kare mutunci su domin shine abin tunƙahon su kuma darajar mahaifansu. Kwanan malam uku ya dawo ana ta masa oyoyo yana tambayar cikin farin ciki. Ina Bahijja? Ya ambata yana waiwayenta inda za ta bullo. Ta fito daga kicin duk idanunta na zubar hawaye sakamakon Gwaggo Lanti bata nan kuma ta bar mata aikin fura, gashi itacen ɗanye ne ko ruwa ya ƙi tafasawa. Muryar ta yana rawa ta amsa, gani malam, ka dawo lafiya? Kafin ya amsa mata, bakon da suka shigo da shi wanda ke bi da shi a baya ya rabka salati ya dora da farta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beauty, ke ce kika koma haka? A razana ta dago kanta ta yi arba da wani ɗan gayi saurayi, idanunsa na fidda hawaye. Fuskarsa take kallo kamar ta san shi amma kuma ta manta inda ta san shi. Yanzu baki gane ni ba? Yayanki Bashir ba? Tana ji abin da ya ambata ta rugo da gudu ta cikume shi, sai kuma ta saki kuka tana cewa, mu tafi wurin umma ta yaya, ba zan ƙara kwana gurin Gwaggo Lanti ba, kashe ni take son yi. Rungume ta yi sosai, hawaye yana bin fuskar shi cikin sarƙewar murya ya soma magana. Ba zan bar ki ba ƙanwata, kafa ta kafar ki insha Allahu. Zamewa ta dago tana kallon sa, fuskar ta ɗauke da murmushi kuma ga hawaye na zubowa. Hannu yasa yana share mata hawaye yana kuma mata magana a hankali. Ki bar zub da hawayenki haka nan domin yau zaki bar ƙauyen nan. Yau a jikin ummanki zaki kwana da yardar Allah. Cikin murna ta saki dariya ta kamo hannunsa ta kankame. Bayan an natsu Malam ya dubi Bahijja ɗauke da murmushi. Na gode wa Allah subhanahu wataala da ya nufe ni da cika miki alƙawarin da na ɗauka na ganin na sada ki da ummanki. Fata na yanzu shine in kin koma kada ki sa wasa a karatunki. Ki mai da hankali sosai yadda nan ba da jimawa ba a ce na zo taron bikin yaya haddarki kamar yadda aka yi na saukan ku. Insha Allah zaka zo malam nan ba da jimawa ba, ta ambata cikin matsanancin farin ciki. To Allah ya nufa hakan diyata. Amin, Gwaggo Bintu ta amsa. Nana ta ɓata da idanunta suka ciko kamar za ta yi kuka duk saboda ba ta son tafiyar Bahijja. Bashir ya ba malam kyautar kuɗi masu yawa da ƙyar ya amsa sannan ya wa sauran mutanen gida kyautar kuɗaɗe. Gwaggo Bintu kam nata ma na daban ne, sannan ya ƙara da mata godiya na jajircewa da ta yi akan kula da Bahijja. Alhali wacce alhakin haka ya rataya a wuyarta ma ta gaza yi. Gwaggo Bintu ce ta mishi sai ta sanya mishi albarka tana sharar ƙwallon rabuwa da Bahijja. Malam ya so ya jira dawowar Gwaggo Lanti su gaisa amma ya ce sam ba zai tsaya ba domin haɗuwarsu ba zai yi kyau ba. Dan ta nemi masa hauka zai taka ta babu ruwan shi da shirme. Kaga malam, da ya tsaya abu mara daɗi a afku gara na wuce. Sai dai ga sako a sanar mata in ta dawo ta jira dawowa ta na biyu domin amsar gadon da ta matsa aka bata na Bahijja don kula da lamarinta. Maimakon hakan sai kuma ta maida ta baiwa mara gata. Sai ta azabtar da ita to ta shirya biyansa. Ganin ransa ya ɓace sa malam ya tato sassa har ya sauko. Bahijja da Nana sai kuka suke da kyar aka raba su da juna. Bashir ya musu sallama suna ta masa addu'ar sauka lafiya. Dab da za su fita a garin sai ga Maryam da Bilal akan mashin. Bahijja ta kwaɗa Maryam kira amma bata ji ba. Ta koma ta lafiya a cikin sit tana ci gaba da zubar da hawaye saboda ganin Maryam da yayanta ya ƙara jefa zuciyarta cikin kewa. Bashir dai bai hana ta ba har sai da ta yi mai isar ta ta haƙura, sai jan majina sai jan zuciya take zuwa can barci ya kwashe ta. Har suka iso birnin Zazzau bata farka ba. Harabar Shagalinku guest ɗin yayi fakin. Har ya gama abin da zai yi aka ba shi room key, Bahijja bata motsa ba. Dafa kaɓar ta yi tare da girgiza kanta, ta buɗe idanuwan da har sun ɗan tasa ma saboda kuka. Murmushi ya sakar mata. Oya fito mu je budurwar ƙauye mai barci a mota. Salati ta yi gami da miƙa ta dube shi. Wai har mun iso? A'a tukunna dai, come out. Ya ja baya tare da haɗe rai saboda bai sani da kuma jefa mishi wani tambaya. Murmushi ta fito tana bin wurin da kallo cikin ƙauyenci. Yana gaba tana biye da shi suka shiga wani babban falo. Zauna a nan yar ƙanwata, ya ambata cikin murmushi. Kai ta gyaɗa tana ƙarewa falon kallo. Fita ya bai jima ba ya da ɗauke da ledoji manya guda biyu. Ya zube sa a gabanta yana kallon ta cikin kulawa ya ce, tashi ki wanka, ga kayan ki sanja, ki canja sai ki zo mu ci abinci. To yaya, ta amsa a hankali. Ta fito cikin riga da wando na Pakistan pink da ratsin black, ta rolling da veil nasa. Sai ta fito kamar yar Hindustan. Kamshin perfumes ke fita a jikinta gabaki ɗaya ta canza kamar ba ita ba. Hatta Bashir ya sha mamakin ganinta domin gani ta ƙara haske.
Sai ta saje da 'yan birni kamar ba ɗazun nan take 'yar ƙauye ba. Lallai tsafta da kwalliya na gyara mutum cikin ƙanƙanin lokaci. Suna cin abinci yana ta tsokana ta, ita kuma tana zuba masa shagwaɓa kamar dama da ta rasa gurin Gwaggwalanti. Suna gama cin abinci suka fita, ba su zame ko ina ba sai Mom Aisha Beauty Salon da ke gefen masaukin su. Ba ɓata lokaci aka wanke mata su mata sai kyalle yake, dama gashi da tsawo tare da cika, sannan aka wanke mata kafa tare da yanke mata farce. Ai tuni Bahijja ta ƙara sanja sosai, ta koma yar gayu, hatta da ita kanta sai kallon kanta take yi a miro. A hanyar su na dawa masaukin su take tambayar Bashir, nan kuma wani gari ne? Birnin ilimi kenan ƙanwata, wato Zaria. Ta kama baki cike da mamaki ta ce, iko Allah, dama nan ne Zaria, lallai ta cika birni. Bashir ya sa dariya ganin yadda take magana tare da kama haɓa. Ai baki ga komai ba ƙanwata, sai mun isa Kanon Dabo sannan ki ga birni tare da cikowar mutane na. Kai ta motsa tare da cewa, to yaya, yi sauri mu isa Kanan dan duk na kosa in ga ummata da yaran da aka ce ta haifa. Dariya sosai sa sannan sai zuwa goben Allah ya kai mu zaki ga umma. Cikin hanzari ta tare shi. Wai yaya, mun yi dare domin da tafiya kafin mu isa, kuma ban san tuƙin dare. Okay yaya, na fahimta. Good. Misalin ƙarfe 10 dare suna zaune kallo suke. Bahijja ta ce, yaya, kira min ummata mu gaisa. To ƙanwata 'yan matan ƙauye. Take ta ɓata rai tana tura baki ya sa dariya. Ga umman, ya ce da ita sanda ya ji alamar an ɗauka. Cikin zubuɗi ta makala a kunne ta soma sallama. Sannan ta ɗan rusuna kamar tana kallon ta, ta gaishe ta. Mamaki ne kawo Bashir ganin duk da ta rayu a ƙauye amma tana da natsuwa da 'yan birni ba su da shi. Sosai suka sha hira kamar ba kuɗi suke ci ba, don har Abba da abokiyar zamanta sai da suka gaisa da ita. A ƙarshe ta miƙa ma Bashir wayar, shi ma sun daɗe suna magana sannan suka yi sallama. Yaya, wai me yasa umma ba taɓa zuwa gani na can ba? Yayi jim sannan zuwa can ya ce, ta ce min tana tuno ki, amma wata rana kuma sai ta manta da ke. Sannan tana son zuwa wurin ki sai wani uzuri ya zo ya ɗauke mata hankali ta manta, hatta da Abba mijinta shi ma ya ƙoƙarin su zo ganin ki sai duk su sha'afa, sai bayan wani lokaci sai su tuna. Sun sha sa rana za su zo amma kuma Allah bai ba su damar zuwa ba. Cikin hawaye take cewa, wallahi duk sharrin Gwaggwalanti ce, dama ta sha faɗa min wani da ganin uwata sai a Dar es Salaam in muna da rabon haɗuwa. To ai ba ita bace ba Allah, muguwar banza kawai. Ai ina shirin zuwa ɗauko ki na haɗu da Amala a kasuwar Kwari, ina tambayar shago Alhaji Suleiman mai fata. Ina ji na zo wurin ganin kamar ya gaji, gashi mutumin ƙauye ne, sannan waɗanda ke tambaya sai shirme suke mishi. Na ja shi gefe ina mishi tambayoyi yana kallo na. Na ja saki na lala yana tafa hannaye, sai na ji yana faɗin, kai jinin Bahijja ce tabbas. Shin ko kai ne Bashir? Cike da mamaki na amsa eh, sai ya damƙe hannuna yana murna. Gida na kai shi bayan ya huta ya sanar min tun jiya yake yawon neman gidanmu. Na ce babu wanda zai gane kwatancen ka dan masu lakabin fata suna da yawa, kuma ba Abba ne kaɗai Alhaji Suleiman ba. Ranar tare muka kwana da shi, sun sha hira da umma sosai, Abba ya sake masa. Kwanansa 2 muka zo, dama ya zo neman gida ne sai ya koma ya zo da ke a burinsa na ganin tsaye daga izayar Gwaggwalanti. Allah sarki malam, Allah ya biya sa da aljanna. Amin. Washe gari ƙarfe 7:30 suka ɗauki hanyar Kano. Duk garin da suka wuce sai Bahijja ta tambaye sunansa, wani ya faɗa mata sunansa, wani kuma ya ce bai sani ba. Wannan kenan. To Abuja Gwagwalan ta shigo gidan sakamakon yaron ta Musa da ya je ya fesa mata abin da ke faruwa. Tun daga ƙofar gida ta so mai rufe ruwan bala'i. Hindu ce ta tare ta da take cewa, haba gwaggo, ki bar ni haka ma sai ka ce ba matan liman ba. Kai don Allah, ni bana jin daɗin abin da ke mutane su yi ta magana. Ta zaburo kamar za ta maki Hindu. Ta ja da baya ta nuno ta tana kunduma mata ashar ta ɗora. Liman ɗin da duk wanda ya raɓe shi ba zan yafe musu ba. Sake ja baya Hindu ta yi ta ƙunshe dariya ganin yadda hancin Gwagwalan take buɗewa da tsukewa, yadda take fesa ya ga wani kumfa da ke fita a bakinta kamar ta ci soap. Kin ba ubanki dariya, yar banza mara zuciya wanda bata kishin uwarta sai na wasu. Ban wuri ko in take miki wuya ki mace a huta. Ai da sauri Hindu ta ruga ta sa gudu. Ina kike uwar kini bibi munafuka? A kwaɗaita mai fuska biyu? To zaki ba da kuɗin da ya baki tunda ba daga dangin mahar ba yan daji ya fito ba. Gwaggo Bintu ta yi barin iska da ita, haka Gwaggo Lanti sai ta yi ruwan jaraba ta babu wanda ya kula ta. Hindu ganin ta ƙi yin shiru yasa ta ja mayafinta ta gidan mijinta tana mai addu'a Allah ya shirya mahaifiyarta ta bar musu abin gori. Da daddare ta sa malam masifa sai ya faɗa mata dalilin sa na raba ta da ƴar ɗan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya. Sai tanka mata ba, amma jin ta yi tambaya ya sa kai tsaye ya amsa. Saboda baki cancanci riƙon a maraya ba, zalunci da cin amanar ki akan ta yayi yawa. Shin ko kina tunanin ban san kin yi surkulle kada wanda ya tuna da ita ba balle a zo ganin ta? To karkaɗe kunnen ki saurare ni da kyawu. Ni Yusufu na karya komi da hannuna, sannan na yi sanadiyar komawa ta cikin gatanta. Jiki a sanye ta soma borin kunya tana kumfar baki. Ni kan malam shaida kake mu kuma ka sani gobe kamar yanzu tana gidan nan domin zan bi in dawo da ita tunda jini na ne.
Ba mai raba ni da ita, dan baƙin ciki sai dai su mutu. To yayi, Allah ya kai mu, sai in baki kuɗin mota ma ki ƙara guzuri, amma ki sani Bashir soja ne, zai iya harbe ki har lahira kuma ya harbe banza wofi. In ki shirya mutuwa ba tare da wadataccen istighfari ba, to gobe ki bi su garin Kano ki baƙunci lahira. Mu dai iyakan mu da ke addu'a Allah ya ji kan musulmi. Yana faɗa haka ya shige ɗakin sai ya bar ta tsaye, gaban na dukan uku uku. Cikin tsoron mutuwa gwagwalan ta kwanta washe gari ta yi gum da bakinta ba tare ta ƙara zancen ɗauko Bahijja ba. Da misalin ƙarfe 9:50 na safe suka isa birnin Kano ta Dabo tumbin giwa. Cikin murna Umma ta rungume ta, sai kuma kuka ya kubce mata. Ita ma Bahijja kuka take na murna ganin Ummar nata. Abba soma faɗa to me da kuka kuma kamar wata yarinya? Hajiya wacce ta janye Bahijja tana share mata hawaye, a hankali take cewa, kukan ya isa haka diyata. Sai ta dubi wata yarinya wacce ba za ta wuce sa'a Bahijja ba ta ce, Sumayya, tafi da ita ɗakin ki ta yi wanka ta huta domin ta sha hanya. To mommy, yarinyar ta amsa tare da kamo hannun Bahijja suka nufi ɗakin ta. Duk suna zaune a falon Abba bayan gama cin abincin rana Abba ya nisa. Alhamdulillah Allah na gode maka da ka nufe mu da dawowar yarinyar mu cikin mu bayan barinta na tsawon wani lokaci. Ya ja fasali sannan ya ambaci sunanta. Bahijja, na ma Abba, ta amsa cikin ladabi. Ki gafarce mu rashin zuwa inda kike. Ki ɗauka hakan Allah ya so tun fil azal sai ki yi rayuwa a can. Ba komai Abba, na san kaddara ce zama na a can kuma na ɗauke shi. Allah ya miki albarka. Amin, suka amsa baki ɗaya. Ga yan uwanki na Mujahid, Bashir, Sumayya sai Khalifa da kuma Khadija. Antinku Asma'u ta yi aure, ita ma za ki ganta gobe da yadda Allah. Ya juya yana kallon yara. Ga Bahijja nan ta da cikin ku, da haka ina son haɗin kanku duk da na san ba ni da matsala da wannan a wannan fannin ɗin. Da haka ina son ku bata kula sosai kamar yadda kuke kula da sauran yan uwanku. Kuna ji na? Eh Abba. To madalla, Allah ya muku albarka. Amin Abba. Daga nan hira ya balle, abin da Bahijja ta fahimta iyalan gidan suna da haɗin kai ga kuma tarbiyya. Tana zaune gefen Umma wacce take bare mata orange tana sha. Umma, dama wai abban su Sumayya kika aura? Ba tare ta kalle ta ba ta amsa. Eh shine, ashe baki manta da su ba. Eh, abokin abban mu mai yawan kyauta da bani alawa. Sosai Umma ta yi mamakin rashin mantuwa irin na Bahijja. Lalle kina da riƙe abu. Dariya ta ai Umma, in na so ma baki labarin abin da na sani kafin tafiya ta wurin gwaggo zaki sha mamaki. Bahijjan Umma ta mai kaifin basira cikin dariya jin daɗi ta kwanto jikin Umma. Bata sallama ba sai jan hannunta da aka yi ta kalle ta a hanzarce. Ina ta magana baki ji ba. To zo mu je kasuwa ki zaɓo kaya, momi na jiran mu a mota. Bin bayan Sumayya kawai ta ba tare ta yi magana ba. Dama tana sanye cikin doguwar rigar shadda na Sumayya da kuma ƙaramin gyale. Mujahid ke jan motar, Sumayya na gefensa, momi da Bahijja suna baya. Sai janta da hira momi ke amma ta kasa sakin jiki. Sumayya na jin tana dariya ganin yadda momi ke surutu amma Bahijja sai in take cewa. Bahijja ko Mujahid ne ya sa mata ido, da zarar sun haɗa ido sai ya dalla mata harara. Yana muzura ita kam lokaci ɗaya ta ji yana bata haushi. Don haka da sun haɗa ido ita ma sai ta harare shi kuma ta murguɗa mishi baki. A haka har suka isa kasuwa suna hararar juna babu wanda ya lura da su cikin momi da Sumayya. Siyayya sosai momi ta yi mata, sun ɗauki aƙalla 3 hours a cikin kasuwan nan sannan suka fito. Zaune cikin mota suka sami Muhammad ya saurari karatu Alƙur'ani, muryar Sheikh Mai Shawe yana fita cikin suratul Tauba. Yana driving yana yin ƙorafin sun daɗe. Momi ta yi masa da kuwa gidanku na ce sarkin wutar ciki. Dan murmushi tare da duban Sumayya ne mata magana ƙasa ƙasa suka sanya dariya. Gulmammun banza kawai momi ta ambata. Shiru suka yi dukkanin suna sauraron karatu wanda Bahijja ke bi a hankali. Ta kwantar da kanta a jikin momi ta lumshe idanu. Momi tana kallon tana murmushi a ran tana mamaki da ta iya karatu haka alhalin tana ƙauye. Sai kuma ta tuno mijin gwaggwanta ai liman ne, don haka ba abin mamaki ba ne don ta sami ilimin addini. Mujahid sai ta miro saitinta sosai yana kallon yadda ɗan ƙaramin bakinta ke motsawa. Ga idanunta a lumshe sai eyelashes nata suka kwanta zara-zara. Haka gaban goshin nan nata ma suma ce kwance lub, alama tana da wadataccen suma a kai. Bai san sanda ya saki murmushi bai sa hannunsa bai na sosa sumar kansa bai na ci gaba da murmushi. A jikinta ta ji ana kallonta, ta ko buɗe ido ta sauke shi a kan shi. Ya sakar mata murmushi. Ta ɗaure fuska tana hararar sai kuma ta shiru ta bar bin karatun amma tana yi a cikin ranta. Mummy ta dube ta cikin kula. Ci gaba mana Bahijja, muryar tana min daɗin sauraro. A hankali ta juya fuskan tana kallon titi ta ci gaba da karatunta. Sumayya kam kwanta ta tana son yin barci saboda ta gaji sosai. Sai da suka biya shagon tela suka bashi ya ɗinka mata kayan sannan suka isa gida. Wannan kenan. Abba ya sa Bashir ya mata registration a makaranta hadda wacce take haɗe da Islamiyya. Ta soma zuwa tare da Sumayya. Ta mai da hankalinta a karatu sosai sannan tana taimakawa ƙannenta wurin koya musu karatu tun daga na Islamiyya zuwa na boko. Shi ya suka shakuwa sosai. Zuwa yanzu bai ji an zama 'yan gidan. Ta saba da kowa na gidan. Kowa a gidan na santa domin tana da shigari. Ga ladabi da hankali sun shaƙu da Sumayya sosai. Haka momi komai ta samu sai ta ce Bahijja.
Sumayya kanta ta ƙorafi wai ta fi son Bahijja, ita kam dariya take mata idan ta ji haka. Mami ta ƙara tunzura ta sai ta yi fushi ta tafi ɗin Umma tukunna. Ita ma a can Umma za ta karrama ta. Ta ce ma Bahijja gwalo, haka suke rayuwarsu abin sha'awa da burgewa. Sam iyayen nasu. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.